Abinda hutuba za ta yi bayani a yau, ƙara ƙwarin gwiwa akan neman na kai, ƙarin ƙwarin gwiwa akan neman na kai, neman arziki. Amma kafin nan, dole mu musulmi, musamman waɗanda muke rayuwa arewacin Najeriya, ya zama wajibi mu sa goshinmu a ƙasa mu yi wa Allah godiya. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, ya azurta mu da man fetur a arewacin Najeriya. Wanda wannan man fetur da aka ce an same shi a arewacin Najeriya, gashi an fara tonansa, har an ƙaddamar da tonansa. Abinda haka yake nufi, muna gab da mu fita daga gorin 'ya'yan kishiyar uwa, gorin 'yan uba, waɗanda ba mu ba, parasite, laziness, da wancan da wancan. Yanzu za a ce jihar Bauchi da jihar Gombe suna daga cikin oil producing state. Kaga yanzu mun tsere wa inyamurai ba, yanzu mun tsere wa inyamurai da suke da jiha guda suke ta surutu. Yanzu Allah ya sa mun tsere musu. Wannan man ya ba mu kariya daga zagin makiya. Ta ɓangare ɗaya kuma Allah ya tuttulo mana arziki. Yadda 'yan Niger Delta in sun tada ƙayar baya ake ba su kuɗi, mu ba mu ce yaran mu su tada ƙayar baya ba, amma a ba su kafin su tada ƙayar baya. Lalle a ba su. Eh, hadhihi bitilka. Yadda wancan suka tada ƙayar baya aka ba su, to kar ku tada ƙayar baya, amma ku bi hanyar da ta dace. Kuma 'yan Gombe da 'yan Bauchi a ba ku yadda ake ba waɗancan. A yi muku ministry na man fetur. Allah ya kawo lokaci, Allah baya zalunci. Muna godiya ta musamman da jinjina ga mai girma shugaban ƙasa. Dama don haka muka zaɓe shi. Wannan shine tsammanin mu da shi. Idan mun ga ya bauɗe ne, sai mu ɗan canja mu ma kala, ko Allah ya sa ya dawo. To Allah ya sa ya ji kiraye-kiraye, ya yi abin da ya kamata, duk da dai an so a makara. Amma wani karin magana aka ce, "Better late than never." Eh, gara dai a ce an makara da a ce an rasa gaba ɗaya. To shugaban ƙasa, muna maka godiya, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. To kuma ba za mu gushe ba, muna miƙo maka ƙoƙon bara, mai girma shugaban ƙasa, a dage a taimaka mana a gaggauta tono mai kafin ka sauka, wanda yake Borno. Idan ma ana son masu gadi, 'ya'yan wurin za su yi gadi a tono man, tunda su man su ne, za su yi gadi a tono man. Wannan mai da ke kwance a wurin wanda Allah ya shimfiɗa, da fatan za ka gaggauta a tono shi. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna miƙa wannan kokon bara ga mai girma shugaban ƙasa. Sannan kuma muna son a taimaka mana, har yanzu dai barar tamu ta yawa, a taimaka mana a maida hankali akan ƙere-ƙere da technology, domin yanzu duniya ta fi dogaro da ƙere-ƙere da technology akan yadda take dogaro da man fetur. Kuma sannan akwai wasu abubuwa shimfiɗa ƙarƙashin ƙasa na arziki, kada a yi wasa da su. Idan Allah ya baka arziki, ka karɓa, ka gode, ka bauta wa Allah. Muna da arziki da dama a arewacin Najeriya, ana da su abubuwa ga su nan ba za su kirgu ba, kar ma in bata lokaci in tsaya kirgawa. Ga su nan kwance kuma duniya na buƙatar shi. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode ma da ka fidda mu daga wannan bakin ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sai dai gano mai a arewacin Najeriya, Allah ya sa kada ya zama sanadiyar zaman banza. Ya ce ai muna da mai, gwamnati na biyan mu kuɗi, ya zauna ɗan zaman banza da guntun wando yana shan sigari, ƙarshen wata ya je a bashi kuɗi. Wannan kuma lalacewa ce. To kaji, ƙasashe da yawa sun samu man fetur, amma man fetur ya zame wa 'ya'yansu fitina, domin 'ya'yan sun koma kamar 'ya'yan agric. Yadda ka san 'ya'yan kajin agric sai dai su ci su kwanta. To Allah ya sa kada 'ya'yanmu su zama haka. Da yake su mutanen Gombe da mutanen Bauchi, inda yanzu dai aka kwakulo mai, da malam mun san su da ƙoƙarin neman na kai. Allah ya sa za a ci gaba da neman na kai, ba ragaye ba ne. To da haka man fetur alheri ne, amma kada ya zama dalilin neman wuri a zauna. Ina fatan wannan sako yadda na dabaibaye shi, tunda ku kuna jin yaren da nake magana za ku fahimta. Magana ce nake bana so 'ya'yan uba su ji abin da nake faɗi, ko sun ji maganar Allah ya saka su gani. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun mai shirye da shi.
Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai dai Allah, kuma manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku yadda mutuwa ta same ku face kuna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To ‘yan uwa, mu sani, ya ku ‘yan uwa masu daraja, lallai addinin musulunci ba ya kwadaitar wajen ƙoƙari da ƙwazo a wajen neman na kai. Musulunci ya kwadaitar da mu ƙoƙari da ƙwazon neman na kai. Kai, musuluncin ma ya kwadaitar da mu alal mihnati wal amal, kowa ya samu sana'a, kowa ya samu aikin yi. Sannan musulunci ya haska mana mahimmancin aiki, cewa shi fa neman na kai, sana'a, mahimmancinta baya takaita wai ka samu kuɗi kaɗai. A'a, asali sana'a, aiki ibada ne, hanya ce da ake neman kusanci zuwa ga Allah. Tana daga cikin hanyoyin da bawa zai kai zuwa ga Allah. A ce menene sana'arka? Ka ce ni abu kaza na iya. Allah ta'ala yake cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Duk abin da Allah ya hore maka, kai ta ƙoƙari kana gina masallatai, kana gina makarantu, kana taimakon ilimi. Abin nan da Allah ya baka, ka nemi lahira da shi. Sai Allah ta'ala ya maka wata ishara, ya ce wala tansa nasibaka minad duniya. Kar ka bari duniyar ma ya zama baka samu komi ba, ka zama ɗan rakiya. A duniyar ma ka dage, duk irin rigar da ake sawa ka sa, irin motar da ake shiga ka shiga, malam ka dage ka nema. Allah ji kan iyayenmu, sai su ce ɗan ƙwarai ko cikin wuta ake shiga a nema, shi ma zai shiga nema. Ɗan ƙwarai, haka iyayenmu suke faɗi. Wannan magana tasu ta taimaka mana. Shi yasa za ka gani in ba yanzu ba da ake samun waɗanda suka fita zakka, mu 'ya'yanmu masu ƙwazon nema ne. Yanzu ne ake samun waɗanda suka fita zakka, sai ka ga ƙaton banza, ƙato ya kai ƙato, yana rataye da fatanya ko diga, wai ya wuni neman aiki bai samu ba. Don haka shi yanzu ba a bashi abin da zai ci abinci, kuma da ka bashi ya je roƙi wancan, ƙaton banza ne kawai yana yawon banza. To kaji irin waɗannan kamata ya mu mu kama sun hukunta su, ƴan uwanmu ne da suke zuba mana da mutunci. To kaji Allah ya gyara zukatanmu, ba za mu yarda da wannan ba. Kamar yadda addinin musulunci ya yi zargi ƙwarar gaske, ya tsawatar min albaqala, zaman banza, zaman kashe wando, wal ittikal, da jiran Allah ya baku mu samu. To kaji musamman yanzu da siyasa ake kada ganganta, zaka ga an samu yan bangan siyasa. Allah ka raba mu da bangan siyasa. Yanzu kai a ce wani da cin kuɗi, kai da mashi mutuwa domin sa, wannan ai lalacewa ce. Matasa, ku kiyaye bangan siyasa. Duk wanda ya ce ku zo a je a ɗauko akwati, ka ce an gama ranka ya daɗe, turo mana ɗan kawa ne, ko da mun ɗauko ya riƙe mana akwatin. Ko ba ka ba, ɗan kawa ne ya riƙe mana akwatin idan mun ɗauko. Idan bai fito da ɗan shi ba, to kun san ƙarya yake yi. Ku ba 'yan yawon ɗauko akwati ba ne, ‘ya'yan ƙwarai ne ku, ‘ya'yan mutunci, ba ku yarda da rashin mutunci. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka nan musulunci ya ainihin tsawatar dangane da zaman banza. Fal'aqilu alal amal wal kaslan, duk mutumin da zaka gan shi yana zaman banza mara aikin yi, zaka ga ya dogara da wani. Duk wanda ya dogara da wani to kaskantacce ne. Kuna ganewa? Duk wanda ya dogara ga wani kaskantacce ne. Don baka iya yin ajanda ka zartar, duk abin da za ka yi sai ka jira wani in ya zo ya ba da, ɗan siyasa in ya kaza. Wani fa idan ya rena ka sai zo shagon ka cin bashi, sai ce wani rabul ya kusa zuwa, wani rabul ya kusa zuwa. Na haka zai zo ci bashin ka a shago. Idan wani rabul ya bashi kuɗi ya baka, in bai bashi ba ya taɓe ka taɓe. To ka ɗauka ka bashi. To kaji Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad yana yin wannan addu'a: ya Allah ka tsare ni daga kasawa, ya Allah ka tsare ni daga kasala. Annabi baya son kasala, yana roƙon Allah ya tsare shi daga kasala. Allah ka tsare ni daga tsoro. Ana abu kaza ka ce wai kai ba za ka iya ba, za ka iya mana, ba abin da ba za ka iya ba. Allah ya ba komi, ga ido, ga kunne, ga baki, ga jiki, ga lafiya, za ka iya. Annabi yana cewa ya Allah ka tsare ni daga tsoro da kuma rinjayar bashi, kada maza su rinjaye ni. To kaji 'Ya'yanmu da 'ya'yanmu suna da zuciya sosai, yanzu ne abubuwa suka canja, amma insha Allah za a dawo. Allah tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da bayinsa akan noma. Za ku ji shugaban ƙasa yana ta cewa ai noma. To kun ji, don haka gaskiya ya faɗi. Eh, gaskiya ya faɗi, noman nan shine dama akai ya same mu. Noma abu ne da musulunci ya kwadaitar, illa dai ana so a yi noman ne na gaba ɗaya. Domin kaga idan annabi ya ce a yi kaza, shi yake fara yi. Ko ba haka ba? Yawwa, kai ma fito ka yi noman, ka fito da 'ya'yanka. Wannan noman da kuke gani ba buƙatar ka ce 'yan arewa su yi noma, ba ka da buƙata. Dama manoman ne. Samo musu kayan noma. Akwai inda ake da injin, ake da mashin da zai shuka tushe 1000 a awa ɗaya. Tushe 1000 a awa ɗaya. Amma wannan mashin ɗin ba mu gan shi ba a nan. Ko? Amma an ce an ba da bashin noma. Eh, mutum za ka gani ɗan duniya da kot da lakata da kuma ne na kitaya kuke ta wani turanci, wai shi ne manomi. Saboda Allah, ya tsaya jikin gona a ɗan hotonsa, ba fa gonar shi bace, bai ma san mai gonar ba, kuma a ɗan kuɗi a bashi, a je a yi kashe mu raba. Da dai tsammanin mu mun rabu da gwamnatin yan kashe mu raba, mun zaɓi gwamnatin adalci. To ita ma sai muka gano dai duk dai kan wajaci yadda aka yi kashe mu raba a can, nan ma kashe mu raba ake yi, ba bambanci. Inda akwai za mu faɗi. Ina kayan noma, ina abubuwan da ake buƙata, ina abinci, ina sauƙin abinci. A yau talaka yana siyan mudun shinkafa in dai mai kyau ce mara ƙasa 1300 har da 500 mudu guda. Wannan masifa ce da ba taɓa shiga irin ta ba. To kaji kuma an ce an yi noman shinkafa sosai, har ma an taɓa yin dalar shinkafa a nan Airport Road. Duk kun ganta yi. Wallahi tsammani na za a ce ne mu zo mu ɗebi shinkafa. Ni tsammani na ke a taimaka bayan Allah. Ko tsammani na za a ce ku zo shinkafa 10,000 ta koma 5,000, ƙasa ta sauƙaƙa muku. Sai na ga ana kwashe shinkafa, ashe ta ɗaukar hoto ce da bidiyo. Shinkafa ce ta ɗaukar hoto da ɗaukar bidiyo. Yaudara ba ta yi ba. Aka ce wa kare ana buki a gidanku, ya ce me mu gani a ƙasa. Idan aka yi sauƙi, mutane suka samu sauƙi, babban abin da za ka yi wa talaka ya ma biyayya, ka taimaka mai da abinci. Mafi ƙarancin abin da za ka yi wa talaka, ka ba shi abinci. Malam, ba wanda zai iya kallon mu ya ce ba a yunwa ƙasar nan. Ana yi mana, ana yi mana. Taliya guda ɗaya 300 take, har 400, har 500. Ƙwarar taliya guda, idan ana cin uku a gidanka mana akwai matsala. Nawa kake samu a rana? To amma duk da wannan kada mu damu da su, mu mu koma gona, dama 'yan gonan ne mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ga ƙasa nan matatta, Allah ce muka raya muku da ita, muka fitar da ƙwayoyi a cikin wannan ƙwayoyin kuke ci, shi ne abincinku. Muka sanya muku lambuna lambuna, ga ainihin dabinai nan, ga inabi nan, kai mun fasa idan ruwa ko ina ruwa yana yawo yadda za a yi noma. Malam, ƙasar nan Allah ya ba mu ruwan sama, ya ba mu ruwan, za mu iya noman rani, ba abin da ba za mu iya yi ba. Matsala shine ba kayan aiki. Da za ka shiga jirgin ƙasa daga nan zuwa Kaduna, ka ga daji dama, daji hagu, wanda haka zai shekara ga banza. Eh, zai shekara a banza. Za a iya nome wannan dajin a kayan noma. Ka duba ƙasashe irin Egypt, ko ruwan sama baya musu, amma dubai da suke noman shinkafa da kayan lambu. Kaga kayan lambu manya-manya da ka gansu ka san ga abinci. Amma mu fa abu ya gagara. Mu ga mu da san jiki, shugabannin kuma da mugunta. Wai har da ministan noma aka taɓa yi a gwamnatin nan. Haka ake cewa an taɓa yin ministan noma. Subhanallahi. Kuma abun baƙin ciki, inda wasu aka ba sai mu ce sun cuce mu. Mu muke noma, sai aka ɗauko namu aka ba shi ministan noma. To Allah ya sauwaƙe. Allah ta'ala ya ce duk na yi muku komi. Allah ya ce na yi haka ne li ya'kulu min samarihi, dan ku ci daga 'ya'yan wannan itace, wa ma amilatu aidihim, da abin da hannunku ya aikata. Babu yadda za a yi mutane su zauna ba ƙoƙarin aiki kuma su ci su ƙoshi, bai yiwuwa. In dai akwai nauyin jiki za a samu yunwa. A tashi tsaye a yaƙi yunwa. To kaji, ka rabu da 'yan siyasa, ƙarya ce daga sama har ƙasa. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance idan ya ga yaro matashi ya burge shi, wannan matashi ɗan gidan wane ne? Ce ɗan gidan wane ne. Sai ya tambaya, hallahu hirfa, yana da sana'ar hannu, kulamba ne, kuna ganewa, bakanike ne, me ya iya, kafinta ne? Sai ya tambaya.
Fa in ƙila la, aka ce a bai iya komi ba, gashi nan kawai sai cin abinci, sakata min aini, sai ya ce wannan dai mutuncinsa ya zube a wurina. Umar sai ya ce bai da mutunci, yanzu ya zube. Ka ji saurayi, ka nemi sana'a. Eh, a duk cikin fulamba 100 a nan Abuja dai, idan ka tara fulamba 100 ba ka samun 10 musulmi. Ko ba ku fahimta ba? Fulamba mai gyaran famfo guda 100 ba ka samun 10 musulmi. In ma ka samu 10 musulmi, za ka samu 9 ba 'yan arewaci ba ne. Shi ɗan arewa ya iya zama a kan benci da teburin mai shayi yana zagin shugabanni, yana zagin mutane. An gane ai? Eh, rashin kunya shi kai rashin kunya, sai ya dubi limamin sa mai bashi sallah ya ce, gabata mala, yanzu fa kuɗi sun koma hannun malamai. Haka wani ya faɗa man kalma da kalma, wai kuɗi yanzu kuɗi sun koma hannun malamai. Na ce gaskiya ne, sauran mulkin ma mun kusa mu anshi, ku ga yadda za mu tun da dai ba ku da kunya. A wannan wulakanci ne ko? Wani malamin ne mai kuɗi kai? Amma saboda rashin mutunci wai kuɗi sun koma hannun malamai. To sauran mulkin duk za mu haɗa, zai mu ga yadda za a yi. Me yasa mutane ba su san me ya dace su faɗi ba? Ka tara fulamba 100, ka tara electrician 100, 10 ba za ka samu ba cikin namu, babu. Yaran mu ba sa koyon sana'a. Idan yau yaro je koyon bakanike, ya ga ogansa ya samu 2000 ya sa aljihu, so yake saraba. Ka ci mara mutunci. Ka san yadda ya koya, ka san wahalar da ya sha. Kamata yayi ka biya shi ya koya maka, sai ya koya ma kyauta. Kuma su 'ya'yansu na koyon sana'a suna biyayya. Shi ka san Bahaushe ana haifar shi ne a shugaba. Hausa Fulani shi a babba zai zo, oga na magana na kallon oga gigir. Kai bala da ya lalacewa mu ta kai. Idan da za ka tara wannan ka koma ɓangaren dukkan sana'a. Ƙarshe wannan POP masallacin a je a gayyato su su zo su yi cikin masallaci. Sai wani zo na tambaya, ka fata malam, salamu alaikum, ya halatta arna su shiga masallaci su yi aiki? Sai ka ce wa alaikum salam, ban sani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce man bata bihi amaluhu, duk wanda aikin shi ya jinkirta shi, lam yusri bihi nasabuhu, nasabarsa ba ta kai shi. Ko da kai ne dan gidan sarkin garinku, in dai ba ka da sana'a, in dai ƙoƙarin ka bai kai ka tudun na tsira ba, dan gidan wanan ka baya kai ka tudun na tsira. Ƙoƙari ƙasashe matalauta a bayanmu yau sun zama abin misali a duniya, daga ciki har da ƙasar Indiya. Akwai ƙasashen da in noma za su yi sai sun kiwaci ƙasar da za su yi noma na shekaru. Amma mu ga ƙasar nan daji kawai za ka sara. Malam, idan kana gudu a wani daji a Abuja nan, sai ka riƙa tambaya, wai nan duk ƙasar Abuja ce? Akwai dajin da ba a taɓa noma shi ba a Abuja. Garin Abuja ba a taɓa noma shi ba, daji ne kawai. Duk wanda ya ce maka ya taimaki noma, cewa kawai ya dai taimaki wasu mutane. Amma noma da ana so a taimaki noma da an yi. Malam, ana saida wa talaka buhun taki yuriya 30,000 da wani abu, ka ce ka taimaki noma? A malam, baka faɗi gaskiya ba, baka faɗi gaskiya ba. Yan dabbobin da muke kiwo an hana mu, ko dai ba fulatani ya rabe da gari ya yi kiwo, ko ya je daji a kashe shi, a kashe shanu. Malam, a ƙasar nan a nuno maka wasu mutane suna harba shanu, yadda wasu ƙasashe suka san darajar shanu a matsayin arziki. Saboda fa ganin darajar shanu a matsayin arziki, ga suna a hoton kuɗin ƙasarmu. Amma ce ga wasu mutane suna ɗaukar bindiga suna harba shanu, wai har yau ba a gano su ba. Amma ni dan na yi wa'azi a nan, a samu wani katon banza ya zo ya tsaya ƙofa gida, ka ce kaza. Ni ba cewa ne wancan, ba cewa ya ba, aiki yayi. Ai kaga babban babban mai laifi ne yana gabana. Sai ka fara nemo shi, in ya so ka biyo ta gidana ka haɗa, ka zo ka haɗa muri guda. Ƙasar nan ana barin jaki ne ana bugun me, haka ake yi. Sai a ce mun kama 'yan barna da arzikin ƙasa, a ci mutuncin mutum. Dan kana faɗa da bafulatani, faɗa kake da shanu? Ko shanun bai da kaje mayanka ka ga yadda ake yanka shanu. Abu nawa ake da fatar sa, abu nawa ake da fatar raguna? Ko ba san daraja arziki ba ne? Mu fa ƙasa ce da mu 'yan ƙasa ba mu san daraja arziki ba, hukumar mu ma ba ta san daraja arziki ba. Shi yasa ku ga wannan mai, ina murna da man fetur ɗin amma ba sosai ba. In dai zai kau da kanmu daga abin da ya dace, to bai da amfani gare mu, bai da amfani. In ko za a yi abin da ya kamata, to alhamdulillah. To kaji kowane gefe dole mu ji.
A gaya mana gaskiyar magana, shari'ar musulunci ta fuskantar da 'ya'yanta gaba ɗaya, kowa ya tafi neman arziki, kowa ya yi aiki. Ta yi mana bayani ita wannan shari'a cewa aikin da za ka yi da hannunka shine mafi alherin aiki. Ka san wani baya son wahala, shi yasa Allah ya gaya ma kai wahalalle ne. Ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Ya kai mutum, kai ɗin nan wahalalle ne, za ka yi ta wahala, kai ta wahala a duniya har ka koma ga Ubangiji kana wahala. Yanzu aka gaya ma wahalar da aka sha kafin a tono man nan, ai ba karamar wahala ba ce, sai dai wahala ce mai amfani don tafi wahalar canja kuɗi. Ko ku gane ba, can an kwakulo nan ko a canja kala, la yusminu ala gunin min ju'i. Allah ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah ce ni na sanya muku kasa shimfiɗe, kasa mai laushi, famshu fi manakibiha, ku ta yawo a bayan kasa, ku ta yawo a sassanta, wa kulu min rizqihi, duk abin da za ku ci a ƙasan nan daga arzikin Allah ne, wa ilaihi nushur, ƙarshe ga Allah za ku koma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi sai da ya rantsuwa ya ce na rantse da Allah, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya tafi daji ya yo dame guda na itace a bayansa, ya zo ya sayar a gari, ya kare wato fuskarsa daga roƙon mutane, ya fi alkhairi. In ka roƙa an baka ko ba a baka ba dai baka da mutunci. Ba mutumin da bai da mutunci irin maroƙi. Ko aure ka je nema da aka ce kai ɗan gidan maroƙa ne, sai ka ga ka zube. Maroƙa ba, maroƙa, me ake da roƙo? Allah ka raba mu da roƙo. Roƙo bala'i ne. In dai sai ka roƙa a yi ma kaza, duk abin da zai kama mu roƙi wani, Allah ka sa kan mu roƙi wani ba kai ba. Roƙo bala'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana ka je ka yau itace ya fi maka. Malam ka tambayi kanka mana, ko me yasa babu masu bara a nan Najeriya ko roƙo ko bambaɗanci sai Hausa Fulani? Na san ba ku jin daɗin wannan magana, amma haka take. Eh, bara Bahaushe, ba Fulatani. Eh, wannan shine kiran musulunci, kowa ya tashi ya ƙoƙari mu shiga fage daban-daban mu yi nema, mu ma 'ya'ya ne, mu yi rayuwa ta mutunci ba rayuwar kaskanci ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a yi noma, ya yi umarni da a yi kasuwanci. Sannan ya ce idan an kira sallar juma'a kowa ya aje abin da yake ya halarci wajen sallah, ya saurari saƙon da ake bayarwa. Shine ma'anan maganar Allah ya ce idan an yi kiran sallah ranar juma'a fas'au ila zikirillah, kowa ya aje abin da yake a gaggawa a iso wajen ambaton Allah, wa zarul bai, a bar kasuwanci. Allah cewa a bari. Yanzu dai an samu masu wayo, sai wani ya je masallacin ƙarfe 1 ruga yau sallah, idan ya tsare shago, wani ya je na ƙarfe 2, wai dan kada a rufe shago. Allah bai isa a rufe shago domin sa. Subhanallahi, subhanallahi, zamanin yan wayo. Allah ta'ala ya ce rufe shagon nan, rufe ofis, a je wajen ambaton Allah shine alkhairi inda ku kasance kuna sani. Amma Allah ya buɗe mana ƙofa ya ce fa idza qudiyatis sala, idan aka yi sallah aka gama, Allah ya ce fantashiru fil ard, ku watsu a bayan ƙasa, na ofis ya koma ofis, mai shago ya koma shago, mai sana'a hannu ya je, ɗan kasuwa ya ci gaba, ku fatsama, ku nemi arziki, babu kasala, babu gazawa. Allah ya ba ku wannan dama. To kaji ya ku ɗan uwa, ku dage ku tafi cirani. Idan ka zauna arewa, kana Kano ko Sokoto ko Zamfara ko Kaduna, kana Gombe ko Adamawa, abokinka yana Abuja yana samun kuɗi, kar ka riƙa buga mai waya ya turo ma 5,000, ka lalace. Kai ma ka baro matarka ka zo cirani yadda ya zo. An gane ai, wata ran ko da zaka koma gida da motarka ka zama alhajin birni, saboda ka tafi mai cirani. Amma ka zauna daga wata jiha kana bugo waya, har ma kana wane wane mai rowa ne, wane mara rowa, ya aka ka gane in ba roƙo ba kai ma da bambaɗanci. Tafi cirani, ƙyala matarka gida, je cirani ka nemi arziki. Kaji Allah ya raba mu da roƙo. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya ba mu labarin yadda neman arziki da ainihin lalibe, wannan shine ɗabi'ar annabawa gaba ɗaya. Allah yake gaya wa manzansa Annabi Muhammad cewa ka sani ba mu aiko wani annabi ba kafin ka face dukkanin annabawa la yakuluna ta'ama, kowane.
Annabi na cin abinci. Wa yamshuna fil aswaq, suna shiga kasuwa su yi kasuwanci, su saya su siyar. Annabi yana kasuwanci. To kaji kasuwanci, wannan aya tana gwada mana dole ne a tashi a nemi arziki, dole a yi kasuwanci, dole a yi sana'a. Yanzu akwai mutumin da ko ka ƙi ko ka so, saboda ƙoƙarinsa sai ka zuba mai kuɗi a asusunsa. Mutum nawa ya yi amfani da data a nan? Mutum nawa ya yi amfani da waya a nan a yau? Ƙoƙarin wani ne. Ba haka nan ya gano abin nan ba, sai da ya wahala. Da ya gano sai ya zama shine producer, kai ne consumer. Dole ya riƙa samu da kai ko kana so ko baka so. Ya ƙera mota, mutum nawa ya hau mota ya zo nan? Kafin ya ƙera motar nan ka san wahalar da ya sha? Jama'a muna ganewa? Mu waɗanda ka sani makera shekara 100 baya suna ƙira wuƙa da laujen yankan ciyawa, har yanzu a haka suke. Domin a ƙasar ba a buɗe ƙofa ba a wuce wannan a ƙara gaba, a ɗaga wannan sana'a tasu ta ƙira a je gaba, ba taɓa yi ba. Shi yasa za a ce ma kamfanin ƙarfe na Indiya da na Najeriya an yi su lokaci ɗaya, waɗancan suna mota, mu muna saya. Wai sai a ce maka ai mutane ne, idan kai kamfanin 'yan Najeriya za su kashe kamfanin. A kai dai ka kashe kamfanin. Mutum ɗaya ya kashe kamfanin, ka kawo shi fili ka harbe shi ka gani. Ai gani ga wani ya ishi wani mai tsoron Allah. Ai mutanen banza akwai yadda ake yi da su, ko baka sani ba ne. Abin da kai ne ka lalace, inda akwai inda su ma sun yi irin naka da sun lalace. To kaji, yana daga cikin abin da nake yi kullum, ina jinjina wa makwabtanmu Nijar. Ƙasar Nijar ina jinjina musu. Ina so in ga mutanen da suka mai da doka tana da mahimmanci. To kaji, ƙasar Nijar ba kowa ya san me iko, ba gwamnati ba, iko suke cewa. Suna burge ni, ba a wasa, wanda bai jin magana a casa shi. Babu ƙasar da za ta zauna ba doka face ta lalace. Shi yasa kaga Najeriya tana ta lalacewa. Matsalar mu shine rashin doka. Wai a ce wai wane ya ɗauke kuɗin ƙasa ana lallashin shi. Ha, subhanallahi. Raba shi ce Allah ya kai da mu ga harawa. Ni ina iya tuntsura shi lahira, wallahi alazim. Wallahi don maɓannaci ne a bayan ƙasa. Rage wa mutane bala'i. In tuntsura shi lahira don saura su rayu. Mutum ɗaya sai i cinye abincin mutum 1000 kuma ya kwana lafiya. Yanzu ka ji kuɗin da ake sakowa a waya, ka ga kuɗi naira dubu dubu, bandir bandir, buhu buhu sun lalace. Sun lalace saboda baƙan mugunta. Mugu azzalumi ya ɗauke kuɗin ya ajiye a wani wuri, su kuma sun ƙyale shi. Ko kuma kana faɗa, to an faɗa ɗin ka yadda za ka zama ba sana'a ba alkhairi ba ne. Ɗaya daga cikin annabawa, Annabi Musa, Annabi Shu'aibu zai aura masa da ɗiya, ya ce zan aura ma da ɗaya daga cikin ‘ya'yana biyu, amma sharaɗin sadaki an ta'ajura ni samaniya hijaj, kiwon shekara 8. Wane shi wane saurin saki? Kiwo na shekara 8 a baka mata, in ma ka cika shekara 10 to ka kyauta, ana son haka ne a baka mata. Haka kuwa ya aikatu. Ko da zuwa kake kana gaida shanu shekara 8, ai ka yi aiki shekara 8, dole ka san darajar matar. To kaji, wannan ke gwada ma annabin Allah ya yi aiki, ya samu kuɗi, ya yi aure. To kaji, ɗaya daga cikin annabawa, Annabi Idris, ƙwararre ne a wajen ɗinki, ya iya ɗinki, sannan ya iya aikin riga. To kaji, sannan ya iya yin kaya da ake yi da fata don maganin sanyi. Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum. Allah ya ce muka koya masa sana'anta sulke, rigan da ake yaƙi da ita. Yanzu ka ce bullet proof, litusinakum min ba'sikum, nan ta kare ku a wurin yaƙi. Ko nan ƙasa aka samu wanda ya iya bullet proof, ai mun huta kashe kuɗi. Ko ba haka ba? Wai sayowa muke muna shi siyowa, ba mu iya ƙoƙarin mu yi ba mu ma. Yanzu kai ka isa kai wani abu ka kai wa China ta siya? Sai dai abin da Allah ya hana ta dole ta saya, ba ta da shi, amma in dai ƙwaƙwalwa ke yi ba su saye gare ka. Amma mu ba abin da ba mu saya. To kaji, lokacin mangwaro in ya wuce ka daina ganin mangwaro, sai kuma in ya dawo. Ba a sanya za a yi ba, ruwan damuna ya zo kwarare ya tafi, ba a sanya za a tara shi a yi noman rani da shi. Wanda ake cewa lezin nan lezin ne ba, sai dai ba mu kaɗai ba ne lezin, mu duka ne. Da mai magana da wanda aka yi mawadin lezin ne, gaba ɗaya mu lezin ne. Ga abin da ya kamata a yi.
Lazy gaba ɗaya ne, lazy ne, gaskiya ce. Haba jama'a, annabin Allah, Annabi Dawud, Allah ya ce animal sabiqatin wa qaddir fi sard wa amalu salihan. Su ma aikin sulken ake yi. Annabi Iliyasu shi ma yana daga cikin sana'arsa iya ɗinka kaya da aikin kaya, aikin tela. To kaji, shi ko Annabi Nuhu ai ba sai an faɗi sana'arsa ba, kafinta ne. Daga da'awa ga wa'azi ga kuma aiki na kafinta. To kaji, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abincin da zaka ci da yafi kowane abinci daɗi irin wanda ka yi aiki da hannunka. Abincin da yafi kowane abinci daɗi yafi zama halal shine wanda ka yi aiki da zufanka ka samu. Domin Annabi Dawuda yana aiki da hannunsa ya ci abinci. Kaga dai gata ai annabawan Allah ko? To annabawan Allah. Annabi Zakariya, annabi ya ba mu labari ya ce kana najjaran. Najjar. To kaji, kafinta kenan ko? Allah bai taba aiko wani annabi ba, in ji Annabi Muhammad. Ya ce wannan annabin sai da ya kiwo, kada ku yadda a tsorata ku a raba ku da kiwo. To kaji, ba yana jin wani da yake magana wai za a kiwon awaki cikin yan takara a wani jiha. Wallahi jama'a, ko da ana izgili, abin da ya faɗa magana ce mai kyau. Inda za a tsaya a yi kiwon nan, kiwo arziki ne gare mu. Sai ka tsaya a nan boda ka ga yadda ake tafiya da awakin mu ana yankawa a kudu, za ka san kiwon jajayen awakin hanya ce ta alkhairi. Ko mata a gida aka ba jari suka yi kiwon awakin, abu ne mai kyau. Kar ku yadda a raba ku da kiwon kaji, kar a raba ku da kiwon tumaki da awaki da kiwon shanu da raƙuma da duk abin da kuke iyawa. Ku tsaya ku nemi arziki. Ba a son mutane su lalace su zama 'yan Allah ya ba ku mu samu. Mu ba haka muke ba. Abdurrahman ɗan Auf lokacin da ya zo garin Madina, ai haka aka yi. Aka ce ga matata ɗaya na baka, gidana na raba biyu na baka rabi, kasuwa ta shago na baka rabi. Ya ce a'a, duka bar komi naka bana so, ni ɗan kasuwa ne, nuna ma hanyar kasuwa. Ya faɗa kasuwa ba jari, sai kama dako, da dako ya samu jari, da ya ci gaba sai zama wani irin babban biloniya. Kawai wata rana sai ga lalle a hannunsa. Ya aka yi? Na ya aure. Haka ya aure, ya tara kuɗin da ya gina kansa ya yi aure. Za a tiƙe ɗan ƙato kana cewa maka aure, a maka me? Ka je ka nemi a maka auren me? Ana tiƙe ɗan ƙato da kai har ka shekara 20 baka iya aure ba kai. Je ka nemi kuɗi ka yi aure. Ga dai mai zuciya ya shiga kasuwa har ya yi aure. Sahabi manzo Allah, wannan Abdurrahman dan Auf mai zuciya shine fa da annabi ya rasu, duk wani nauyi na matan manzo Allah shi yake ɗauka. Sai su je aikin haji su tara, gidan da za su zauna Abdurrahman dan Auf, abincin da za su ci shi yake badawa, nauyin su ya ɗauke. Matan annabi su tara da ya rasu ya bari. Da ya fara ganin alamun rayuwar shi tana zuwa ƙarshe, ya yi wasiya cewa cikin dukiya a ba matan annabi kaza, har suka koma ga Allah gaba ɗayan su kuɗin bai kare. To kaji, kai malam, da ta addu'a Allah ka ba mu yaya masu zuciya. Idan ka ga ƙato shekara 25 yana cin tuwon baban shi, alama ta gwada ba zai yi amfani ba. Ƙato shekara 25 a yi abinci bai jin kunya ya je ya ɗauka a roba ko a kwano ya ci, da wuya wannan ya amfana. Da wuya. Kaji, ya kamata ya gane yadda ake samun abinci. Yanzu irin wannan kama ya aure sai izo da shi da matarsa da ɗansa su dawo kanka. Bai da zuciya. Idan mutum ya ji tsoron Allah ya sana'a, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah zai bashi mafita. Daga ƙarshe ya ku yan uwa, idan kowa ya ji wannan jan kunne na koyan sana'a da yin sana'a, to ku ji tsoron Allah ku kyautata sana'ar. Idan za ku yi, ku yi mai kyau. In baka iya ba, dole a barka a je shagon wanda ya iya. Idan za ku yi sana'a, ku yi mai kyau. Ai ko mun yi sana'a ba a kawo mana aiki sai a kai ma waɗancan, a ya fi ka iyawa ne. Kai ma ka ji tsoron Allah ka iya, ka yi mai kyau, ka kware. Domin Allah yana son duk abin da za ku yi ku kyautata shi. Shi yasa Allah ta'ala shine farkon wanda ya kyautata komi. Ya ce alam naj'alil arda mihada. Allah ce ba mu sa muku ƙasa a shimfiɗe ba, ga ta nan kwance, wal jibala autada, muka sanya duwatsu suka zama turaku suna riƙe wannan duniya. Wa khalaqnakum azwajan, muka halice ku maza da mata. Allah ya ta bayanin yadda ya yi mu. Sai daga ƙarshe can wani wuri da ba Allah ya ce sun Allahi. To wannan aikin Allah kenan, allazi atqana kulla shay'in, wanda komi Allah yayi shi da kyau. Ba wani aikin Allah mara kyau, babu shi. Komi Allah ya yi shi da kyau.
Shi yasa za ka canja mota ka injin sau nawa a rayuwarka, kai ta canja injin, amma injin da Allah ya saka cikin ka baya canjawa. Yana nan yana tace abinci, bai taba tsayawa ba, shekara 50, 60 yana aiki. Injin da ya sa na ji a kunnanka yana aiki, na gani yana aiki. Sun Allah, aikin Allah kenan, allazi atqana kulla shay. Duk abin da Allah ya yi mai kyau ne, mai inganci. To Allah yana son idan za ku yi abu ku yi mai kyau. Ko me za ku yi, ko noma za ka yi, ka tsaya ka yi na kirki. Allah ka ba mu iko. Don haka ma wani ya zo ya sallah gaban annabi, annabi ya ce ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba, saboda yan tsalle tsalle kai, Allah baya son irin wannan sallah. Allah ta'ala ce wa ahsini, ku kyautata, inna Allah yuhibbul musinin. Allah ta'ala yana son masu kyautata. Abu na ƙarshe, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu. Jama'a, duk aikin da zaka, ko aikin gwamnati ko sana'ar hannu ko me zaka, kar ka zauna gida sai 11 ka fito. Manzon mu Annabi Muhammad ya yi wata addu'a ga ta. Addu'ar ita ce: ya Allah, ka yi albarka ga al'ummata a cikin sakko da suke sakko. Mutum ya yi safiya ya tafi gona, ya yi safiya ya tafi sana'a. Sai Allah ya ce wanda yake haka, Allah ka yi mashi albarka cikin sakkon shi. Ashe kenan yin sakko abu ne wanda yake tare da addu'a manzon Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su amfana da abin da muke ci. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu, Allah ka shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan zaɓuɓɓuka da ake fuskanta, muna roƙon Allah ya zaɓa mana wanda ya fi dacewa. Muna roƙon Allah kada ya bamu da dubaran mu. Allah ya zaɓa mana wanda ya fi dacewa da mu da rayuwarmu, wanda zai kyautata mana. Allah ya bamu wanda yake ƙaunar mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke tada fitina a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ya Allah, mu ba mu san su ba, ya Allah ka san su. In masu shiriwa ne, Allah ya shirye da su. Idan ba masu shiriwa bane, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukumur rahman.